To ga sabbin sirrika an ƙara fito muku da su. An haɗa wata 'yar sari ne za su tafi ƙasar Ghana. Kafin wucewar su aka ce bari a haska wasu masu buƙata su yi magana. Wannan shine sakurma surutu. Sakurma surutu shi wannan sirri ne na haukata namiji, na rikita shi, na ƙara shiga zuciyar shi, na kuma ainihin kafa mashi sansani a rai. Wato wannan in dai mallaka yake so wanda namiji zai yi mu'amala da ke, duk bala'in wai yanda namiji bai nuna jin daɗin ya yi mu'amala da ke, da yadda Allah in kin yi amfani da sakurma surutu sai kin rikita shi. A ranar zai zama miki ɗan yaye don ihu sai kin rufe baki ki ce maƙota fa na jin mu baban Salisu. To sannan ne ga kuma wannan sirri mai suna baƙar mallaka. Sirrin baƙar mallaka shi kuma ana sa mai gida shi a abinci ya kwashi romon shi. Sirrin baƙar mallaka yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ga kuma Hausa Baijin. Shi kuma Hausa Baijin sirri ne wanda za ki yi matsi da shi bayan ya game ki ya matse ki ciki da waje. Sannan ne kuma yana maganin infection, kuma duk wani matsala da wani datti da ke cikin gaban mace zai fito da shi waje. Sannan ne ga kuma wannan sirri. Shi kuma wani sirri ne na malamai. Wani sirri ne mai kyau. Wani sirri ne wanda ya shafi maganin farin jini, karya sihiri, kwarjini, kariya daga miyagu da kuma duk wanda ya ma wani abu in Allah da sai dai ko kai mutum ko da matsafiya yake aiki. In sha Allah in kana amfani da wannan ko kina amfani da shi to ka buwaye shi. Za a ɗiba kaɗan a zuba shi a ruwa sai a bar shi a waje taurari su buge shi sai washe gari sai a yi wanka da shi. In Allah ya so ya yarda in dai mutum na wanka da wannan sirri da yadda Allah wannan kusan mutum uku za su yi amfani da shi. Wannan sirri in dai kana amfani da shi to ka buwaye mutum in Allah ya yarda sai dai ta Allah. Ga kuma wannan sabulun. Wannan sabulun ana wanke nono da shi don ya sa nono inganci. Sannan yana maganin infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba, jin zafi lokacin saduwa da sauransu. Sannan ga kuma wannan sirri ɗan usuli shi ma wani daka ne. Daka ne wanda cikin magunguna na malamai shi kaɗai ne dakan da malamai ke sarrafawa. Yana da kyau. Sannan ga kuma ƙarshen matsala. Shi kuma wannan saiti ne, abu huɗu ne a ciki. Duk iya matsala da rashin jituwa da kike da shi a gidan aure in kika yi amfani da ƙarshen matsala da yadda Allah kin kai ƙarshen matsalar ki zai share miki hawaye da yadda Allah a ɗakin mijinki. Sannan ne ga wannan sirri mai suna sha ki ga mamaki. Za ko ki ga mamaki idan kika sha wannan sirri. Sannan ne ga kuma wannan sirri. Yauwa, wannan sirri ne mai kyau. Wannan sirri mai suna boka tara. Shi boka tara wato za a yanki wannan a ɗan wanke gaba da shi sai a yi matsi da wannan. Bayan awa ɗaya a wanke ruwan zafi wannan ko a zuba mai gida abinci. Boka tara yana da mugun kyau. Sirri ne na musamman sai an gwada akan sa na ƙwarai. Sannan ga kuma wannan mallaka shu'umin turare. Mallaka shafa a ƙasan nono. Shi kuma za ki shafa shi a ƙasan nonon ki sau uku. Ki nufaci shimfiɗan mai gida da ya taɓa nonon in Allah ya yarda ya zama nama. Don haɗi ne mai kyau na ƙwarai. Sannan ne ga kuma mujallabar kairi. Shi kuma mujallabar kairi hayaƙi ne, alheri dole kenan kuma tsakani da Allah mata da yawa sun gwada shi ya musu. Sirri ne wannan hayaƙi na malamai ne mujarrabun ingantacce mai sa ki mallaki namiji, mai sa ki shiga ranshi, mai sa ya ji daɗin ki fiye da kowace mace a duniya. Yana da kyau ko yana tare da wata mace ke ce a ransa in sha Allahu. Sannan ga hatimin nasara. Nasara dole kenan. Dan in kin amfani da hatimin nasara to fa in sha Allahu kin samu nasarar garƙame mai gida. Sannan ga ƙyallen bala'i. Ƙyallen bala'i haɗin malamai, ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i mai sa 'yan maza tuba gaban 'yan mata. Wannan sirri na ƙyallen bala'i ai duk mace da ta yi amfani da shi sai ta dawo. Ga shi nan yanka yanka ne a ciki. Sannan ga kuma wannan humrar. Ita kuma wannan humra ce ba normal ba. Humra ce da aka yi addu'o'i a ciki. Wannan taƙadara humra, wannan hatsabibiyar humra, wannan ƴar jan ra'ayi. Duk wacce kika yi amfani da ita, ita wannan humrar ƙanshinta kawai ake so namiji ya ji. Yanda kika san kin sa na'ura kin jawo shi da yadda Allah sai ya bi ki. Sannan ne ga kuma wannan sashi a loko. Kin koga kin sa shi a loko ai sai kin caje shi tsaf za ki sako shi. Sannan ga ɗungurungun sirrin mara. Shi ma ɗungurungun sirrin mara sirri ne na mallaka, sirri ne na kwarjini, sirri ne na shiga zuciyar namiji, sirri ne wanda za ki shiga ransa ki kafa sansani. Wannan yana da kyau sosai. Sannan ga kuma tsimin gwangwalili. An sarrafa wannan tsintsiyar da aka ce muku tsintsiyar gwangwalili da kuma wasu sirrika. Wannan sha yanzu magani yanzu. Za ki ga yana sa nono inganci, yana ƙara daɗi, yana ƙara sha'awa, yana ƙara ni'ima, yana sa ruwa sosai su cika gabanki. Sannan ga wannan gumba ce mai kyau sosai. Sannan ga dakan nasara. Katangar nasara wato wani daka ne mai kyau wanda kina shan shi Ruwa inda kika san sakar ya buɗe famfo bai san dabarar kullewa ba. Ga bujan ki shakaf. Bujan ki shakaf yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, yana kuma ƙara wa mace ni'ima kamar kogi. Sannan yana sa jan hankali da kuma mallaka. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Yauwa. Sannan ga kuma wannan baya da gaba. Shi kuma wannan baya da gaba na nono ne, cikan nono da ɗuwawu. Sannan ga wannan zuma ta kwakwa da dabino da kankana. Wannan daɗi kenan, ga daɗi ga aiki. Sannan ne kuma ga wannan sirri, ke da kishiya sai kallo. Sai dai ki ji labarin an yi ma Amina kishiya, an yi wa Samira, an yi wa Aliya, amma ke shiru. Sannan ga ɗanɗana haukaci, wannan zuma ce mai kyau. Zuma ce mai kyau. Sannan ga kuma zaburi ƙara ango, mai ƙara wa namiji ƙarfi kamar matashin doki, mai sa tsawo da kaurin gaban namiji. Haɗi ne na ƙwarai. Sannan ne ga wannan shi kuma shaka girgije, shi kuma na sanyin mara ne. Duk iya datti da sanyin mara, duk yanda yawa namiji ko mace yawa, wannan na magance shi. Sannan ga kuma wani gagarbadau, dakan maza kenan, shi ma ƙarfi yake sa namiji. Za a taɓa ran wuta da kai ɗan uwa har asuba ta ƙwala. Sannan ga kuma daren daƙyam, shi kuma na basir, ciwon baya, ciwon kunkuru da kuma riƙewar gaɓoɓi da yawan bacci da kasala. Sannan ga cokalin sababi, cokalin sababi kenan, ɗan dakan mamaki. Wato wannan cokalin sababin fa saboda tsananin ƙarfin shi uku ake raba shi a sha. Ki sha shi ki ga aiki, ki sha shi ki ga yanda za ya kasance. To ga kuma wannan sabulu, shi ma wannan Secret Soap ɗin ɗan Zamfara. Sabulu ne da ke fidda duk wani datti na gaban mace. Sabulu ne mai sa ƙamshin gaba, mai maganin ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa da sauransu. Sannan ga jiki magayi humrar mallaka. Yauwa. Ga kuma wannan kwalli, kwallin sirri mai kiran mutum daga nesa. Haɗin kwalli na malamai, idon ka idona, don muhibba da farin jini. Wannan kwallin shi ɓangaren ƙara martaba, girma, daraja. Kuna haɗa ido da mutum yanda ya kasance masa wani shokin. Maza da mata suna amfani da shi. Yana da masifar kyau, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ingantacce ne, haɗi ne mai kyau. Sannan ne ga kin fi budurwa uku daɗi. Kin ko ga an nunka miki daɗin mace uku, 'yar uwa, ai kin ga a ranar idan ya faɗa miki sai ya sa hijabi ya fito da shi, ya zata nashi ne. Ya zata babbar rigarsa ce. Sannan ga kuma ƙahon mamaki. Tsantsan tsaban mallaka, in kika zo ga ƙahon mamaki ai kin kulle ƙofa. Ƙahon mamaki sirri uku ne, sai kin saya likita zai miki bayani. Sannan ga wannan jiki magayi humrar mallaka, ƙaramar roba. Ƙanshinta kawai ake so namiji ya ji. Wannan humrar tana da inganci. Sannan ga kuma abun sirri ne. Shi ma magani ne mai sa ƙanshin gaba da matsi da mallaka. Sannan ga kuma wannan gumbar madara, ga daɗi ga aiki. Wannan gumbar madara tana da inganci ƙwarai da gaske. Sannan ne ga wannan gumbar ita ma. Wannan gumba ce ita ma. Yanzu ne fa kina shan ta ruwa za su ɓalle, aikinta kamar yankan wuƙa. Sannan ga dakan alfarma. Kin ko ga kina jin an ce dakan alfarma, kin san abu ne na manyan mutane, abu ne na girma. Daka ne, sha shi ki ga yanda za a yi. Sannan ne ga kuma wannan turaren tsuguno gyara ango da amarya. Wannan ai ina faɗa miki 'yar uwa, in kika turara wannan turaren, to ango a ranar sai kin kama tashi ka je ofis yana ina tare da ke maman Shu'aibu. To ga kuma wannan tsimi ne. Yana maganin sanyi da infection da sanyin mara, kuma yana ƙara ni'ima da ruwa da daɗi, yana da kyau. Sannan ga kuma wannan zuma, zuma ɗan sihiri, ita ma tana da kyau sosai. Zuma ce, sha yanzu magani yanzu. Sannan ga sirrin tukunyar daɗi, tukunyar daɗi haɗin manyan mata, tukunyar daɗi haɗin malamai, tukunyar daɗi ita ma sirri ne guda huɗu a ciki. Ta mallaka ce ɗungurungun, ko amarya ta yi guzurin tukunyar daɗi ai ta gama shan magani. Sannan ga kuma kwakumetin mata, shi ma ga daɗi ga aiki, shi ma yana da kyau gaskiya. Ku gwada wannan sirri 'yan uwa. Sannan ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, waɗannan kayan su kuma za su sauka ƙasar Ghana. Idan da wata mai buƙatar sari sai ta tuntuɓe mu.